Jama'a, assalamu alaikum. Ga sako na musamman daga mai girma kwamishinan ma'aikatar yaɗa labaru da bunƙasa al'adu na jiha, Comrade Manir Mu'azu Haidara Ƙauran Namoda.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ƙoƙarin da gwamnatin jiha take yi ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal na ganin cewa ana tafiyar da gwamnati akan tsari da kuma kare dukiya da haƙoƙan al'umma. Bisa ga wannan, gwamnati ta karɓi ƙorafe-ƙorafe daga ɗaiɗaikun al'umma a inda ake zargin jami'an gwamnati daga mataki na ƙananan hukumomi suna sai da hilaye da kuma gonaki mallakar gwamnati. Bisa ga wannan, gwamnati take kira da kakkausan murya ga duk wanda ya sayi hili hannun jami'anta ya yi ƙoƙari ya karɓi kuɗinsa. Haka kuma jami'an gwamnati da ake zargi suna irin wannan aiki da su mayar da kuɗaɗe da suka karɓa hannun waɗanda suka sayan ma da waɗannan hilaye. Gwamnati za ta ci gaba da bincike, idan ta kama waɗanda ake zargi za a hukunta su daidai da doka. Don haka in kunne ya ji, jiki ya tsira. Mun gode.
Sako na musamman kenan daga mai girma kwamishinan ma'aikatar yaɗa labaru da bunƙasa al'adu na jiha, Comrade Manir Mu'azu Haidara Ƙauran Namoda.